Sauti Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana taimin yanga. In kin yi tunani, ai kwalla ita ce asalin langa. Duk wanda ya so ki bi shi, ki ƙyale waɗanda suke burga. Banda zance sai na ki so da ƙauna na baki, farin ciki na in ganki, zuciyata ba kamar ki.
Inda amana mai alkawari zai ci ribar soyayya, soyayya. Na ji kalaman ka, na aminta da soyayyar ka. Kana da kyan fasali, gun taruwa zai kushe ka. In za ka yi tafiya sai ka faɗa mini zanar kaka. Ni da kai na amince da ba a yi mini ƙwace. Safiya da maraice.
Amma ta tafiya ne?
Tafiya zan yi, amma ni kaina ban san inda zan je ba.
Baki san inda zaki je kuma ba? Ya kamata a ce kin san inda zaki je.
Da gaske ban san inda zan je ba. Na daɗe a gurin nan, ina ta tunanin abin da zan yi. Daga ƙarshe na yanke shawarar na tsayar da duk wanda ya zo wucewa.
A cikin kike bani wannan amsa, ya kamata a ce kin san inda zaki je.
Kuma sai gashi bani da su.
Kuma a cikin hankalinki kike?
Sosai kuwa, tabbas a cikin hankalina nake, amma na fi mahaukaci rashin sanin madafa, sannan na fi gajiyayye sarewa, sannan na fi kasalalle sarewa.
Dama na tsaya ne ko da dalilin da zai sa in taimaka miki. Kuma tunda babu shi.
Dan Allah malam, dan Allah, dan annabi ka rufa min asiri, ka yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi ka ɗauke ni. Ka ɗauka cewa ni mahaukaciya ce. Ka ɗauka a haka nake buƙatar taimakonka. Dan Allah ka taimake ni.
Idan na ɗauke ki, wanda taimako kike tunanin zaki samu a wajena?
Ka ɗauke ni.
In kai ki ina?
Kai dai ka ɗauke ni mana. Idan ka ɗauke ni zan sanar da kai inda za mu je.
Shikenan, bismillah, shiga mu je.
Na gani kin rawar gani gona ke ce mai farin jini. Ke na fargaba zan yi maraba, ba zan so da saka kira na ba.
Kin tana inda zan kai ki?
Na dai tuno ina jin yunwa.
Oh, ita ma yi mantawa ake da ita?
A halin da na fito, akan iya manta komai ma.
Na ga yanzu kin samu nutsuwar da zaki iya tuna abin da zaki yi nan gaba, ko?
Kaga, ni fa yanzu abu ɗaya zan iya ganewa shine cin abinci.
Cin abinci? Kina da kuɗi?
Eh, ina da su.
Za ya fi kyau dukkanin sirrin mu a ce mun binne. Shi ko hali ka tuna an ce zanen dutse ne. Soyayyar ka tana cikin ruhi ta yi zaune. A zuciya kai rauni, taho mu ratsa furanni. Duk inda kai nan zane, a fuska min yi kamanni. Zo mi soyayya.
Salamu alaikum. Yawa hajiya, ga canji.
Mu je kawai.
Rike canjin mana.
Kai dai mu je mana.
Kin tuna inda zan kai ki?
Eh, na tuna, mu je.
Hannuwa za na ɗago, ki tallafa ki samin bargo. Ƙaunar ki yau na fara, hasken ki wane zara. A ganki sai an sara, mata ku yau saurara. Tauraruwa ta haska, tana da kyawun fuska. Nisa al soyayya.
‘Yan mata.
Na'am malam.
Yawa, gashi mun zo.
Amma kana ganin a nan ɗin za a iya ganin su?
Ban tabbatar ba.
To amma me yasa ka zaɓi nan a matsayin gurin da ya kamata ka kawo ni?
Ba zaɓa ne ba. Nan gurin shine kama da inda kika ce min kina so ki zo. Kuma ina tunanin insha Allah za ki yi nasara in kika shiga.
Gare ni baka koro, na ka zamo tauraro, ko kuma babban yaro, riƙe ruwan nan faro, ka zo gida na mutaɗe, maki ganin mu ya faɗi, kai ne a zuciya. Inda amana mai alkawari zai ci ribar soyayya, soyayya.
Na gode.
To na gode. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana taimin yanga. In kin yi tunani ai kwalla ita ce asalin langa.
Ya ake ciki ne? Ya mudu? Wani lemo ɗaya. Ɗan fashi, ya ake ciki ne? Ya mudi, ya mudi.
Ka san ka fi son sa da sanyin sa.
Eh Allah. Yan duniya. Ya dai?
Kamar ke baƙuwa ce a wajen nan ko?
Eh, ba kama ba ce, ni baƙuwa ce.
Idan baƙuwa ce ke, kina buƙatar sanin abubuwa da dama a wajen nan. Domin wannan gurin da kike gani waje ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Tambaye ni tambaya guda ɗaya wanda zan iya baki amsa da sauri, domin zan shiga cikin gidan wasa ne. Zan je in sa sunana don zan yi wasa yau.
Eh to, yanzu na sauka kuma ina so na haɗu da 'yan fim ɗin Hausa ne.
Yan fim? To zauna a nan. Jira ni, yanzu zan dawo.
Na gode.
Ya ne? Ah, ɗan fat, ɗan fat.
Ya ake ciki ne?
Yawwa ɗan fat, uwa ka shiga raina. Duba hannuna na dama, in ba gane ba hannunka na hagu. Ka ganta. Ta tsaleliyar budurwa ce.
Ka ga da Allah, wannan ɗabi'a ta ce?
Na sani. Tsaleliyar budurwa ce kuma baƙuwa ce. Ɗazu ɗazun nan ta sauka, ɗan marka ne ya aje kuma ga san dai halinsa.
To kai ya ka san baƙuwa ce?
Ba da Allah ta bata ka ta to baƙu. To ce gani ya san baƙuwa ce. Ba a taimake ta, ka san baƙuwa ce, yanzu nan sai ga ita hannu.
Tambarin masoya na bugo, zuma ta so a baki ki ɗigo, ni ko hannuwa za na ɗago, ki tallafa ki.
‘Yan mata?
Ƙaunar ki yau na fara, hasken ki wane zara, a ganki sai an sara, mata ku yau saurara, tauraruwa ta haska, tana da kyawun fuska.
A. Ok, gaskiya ne. Gaskiya ne, da alama duka na zaki fara sha a gidan nan. Ni zaki mara? Mari go? Ok.
Kai, saboda gurinka ta zo?
Ba su tafi mana.
Gurinka ta zo? Eh?
Gaskiya. Wallahi kin ci albarkacin shi. Da na tattaka.
Kai, ware mana da Allah, ina ma magana kana ji. Ko za ka nuna mun zafin kai ne? Amma ba kuwa ce ke a nan gurin ko?
Eh, ni baƙuwa ce.
Me ya kake nan gurin?
Me yasa ka taimake ni?
Ok, abin da yake so ki ji kenan?
A'a. Ni baƙuwa ce kamar yadda na faɗa maka, kuma na zo ne saboda na ga 'yan fim ɗin Hausa.
Nan ya miki kama da gurin da za ki ga 'yan fim ɗin Hausa? Kin ga shiru. Ɗauki kayan naki.
Kamar yadda na faɗa maka, ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne. Ina so na ga na zama tauraruwa kamar yadda sauran waɗanda suke ciki suka zama.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da yake biyo ita ce hanyar da za ki zama jaruma? Ko kuma akwai wanda yake shawara shi ne baki wannan shawarar, wannan hanyar da yake biyo ita ce ake zama jaruma?
A'a, babu wanda ya faɗa min. Ni dai yanzu don Allah ina buƙatar taimakonka kamar yadda na lura ka fara. Don Allah ina zan gansu?
Wato na so na miki nasiha, amma ina ga yanzu na makaro. Tun da gashi yanzu har kin zo gidan drama. Well, ba komai. Duk wani burin ki da yake buƙata ki gani, ina tunanin cewa duk wani jarumi da yake buƙata ki gani, za ki ganin shi a inda kika zo nan gurin.
Don Allah da gaske zan gansu?
Kwarai da gaske.
Kai, amma da na ji daɗi.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Baki faɗa min sunanki ba, sannan kuma zan so in ji ɗan takaitaccen labari a kanki.
Sunana Sadiya. Amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da zaka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Wataƙila wata rana na sanar da kai.
Ba komai. Kin san kowa an ce dama yana da nashi sirrin, ba mamaki ke yanzu naki ne baki shirin faɗa ba. Amma tunda dai muna tare, akwai lokacin da zai zo.
Wannan cikas ɗin fa.
Kai. Na ma kama da wanda za ka gani tare da mace ka kyasa ta?
Kawai fa magana ne.
Ko ta ma ne?
A ni ya za a yi taimun? Ai ni dukiyarka ce kawai a bar kiyayewa ta. Saboda masu kai hari.
Ok. Halima, ku je.
Gare ni baka koro, na ka zamo tauraro, ko kuma babban yaro, riƙe ruwan nan faro, ka zo gida na mutaɗe, maki ganin mu ya faɗi.
Idan ba hai ya kamata a samu ɗaga hannu, Malam Fahad.
Halima, zauna nan. Bismillah. Kamar kin san ke nake nema kuwa.
Daɗin baki.
Yanzu ko zan yi wata daɗin baki ke zan mai keke tunani?
Idan ma ka yi ba kaɗa ne zai yi ba. Menene matsalarka?
Ƙawa na miki, na kawo miki kuma.
Sannu baiwar Allah.
Yawa sannu.
Malam Fahad, ina ka samu wannan tseleliyar yarinya? Ba fa halinka ba ne.
Na ji daɗi da shekar mun wannan shaidar, duk da kin san ba halina ba ne, to ina so ki ba ta kulawa da ko ƙuda ba na so ya taɓa ta.
An gama, babban ƙwaro.
Godiya nake.
Ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana ta min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa. Duk wanda ya so ki bi shi, ki ƙyale waɗanda suke burga. Banda zance sai na ke da ƙauna na baki ciki na in ganki zuciya ta ba kamar ki.
Na ji kalaman ka na aminta da soyayyarka. Kana
Ina za su je?
Waɗanda suka zabi neman kuɗi a haka za su yi sana'arsu.
Wace irin sana'a?
Kwanan gida.
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? Ba ki sani ba? To bariki kenan. Kin san ma'anar bariki? Duk yarinyar da kika ganta a nan gurin ta fito daga gidan iyayenta ko ta fitsare kafarta, amma kuma halinta shi zai ƙwace ta. Kin fahimci me nake miki magana?
Idan har yarinya tun daga gidansu a fitsare take, to za ta zo ta tarar da fitsara irin wanda bata sani ba yana jiranta. Idan kuma tana da kamun kai, to za ta ceci kan nata da wannan kamun kai.
Taɓijan. Amma gaskiya da wuya.
Babu wuya. Haka za ki ci gaba da tareraya tarbiyyar ki ke ma domin ki kama kanki. Kin ko ba zai zama abu mai wuya ba ko?
Kuma a hakan har na fim?
Ya san gobe.
Ladiyo. Kin san da a gidan wasan nan ke kaɗai na fi amincewa da ita ko? Ga amana na ɗauka na baki domin ku je ku zauna da ita a ɗakin ki. Kuma tabbatar da cewa yana shaida kyakkyawa a kanki. Kin san ni ba zai yi a ce na je na haɗa ɗaki ɗaya da ita ba ko?
Tun da har ka yarda ka bani shaidar haka, kai ma ka san ba zan ki amsa ba.
To na gode. Mu je ko?
Daɗi da wuya shaida ba ni barinka. Ko a samari ba da iska irinka. Gare ni baka koro, na ka zamo tauraro, ko kuma babban yaro, riƙe ruwan nan faro.
Ah, ya ne? Ya gida, ya kike? Kwana biyu, wallahi lafiya lau. Sannun ku fa.
Hello DPO, Allah ya ba kwamishina. Suwa kuma aka kama ranka daɗe? ‘Yan mata nawa ne? To bari zan zo, zan zo, zan zo. To amma sake su wannan ba sai abin nan ba. To shikenan.
Allah ya taya riko.
Sannu ba. Godiya nake, Ladiyo. Wannan mutumiyar Fahad ce?
Eh, ita ce. Ki gaishe shi fa, shine chairman.
Ya sannu ki. Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Yawa.
Alhamdulillah.
Yawa chairman, yawa.
Ladiyo, ku shiga ciki ku ba da sunanku.
Saboda za ku haurawa an jima. Ina zuwa, bari in je police station karɓo wasu su Linda. Eh, ina zuwa. Hello, DPO, ga nan zuwa ma, ga nan zuwa.
Rawa kuma? Wace irin rawa?
Yau na ci albarkacinki saboda ciyaman mace bata isa ya ce ta je ta ba da sunanta ba, amma yau saboda darajar Fahad ya shafe ni.
To ai ni rawar ce ban gane ba fa, Ladiyo.
Rawa dai da 'yan kallo suke kalla.
Kuma zan iya?
Kuma ba fim kike so ba?
Haka ne fa.
Wani suna zan ba da?
Sadiya Gamji.
Da dama dai sun ɗauka wasa ya zo ƙarshe. To jama'a, wasanmu bai zo ƙarshe ba saboda za ku yi arba da sabuwar fuska wanda take tafe daga sabon wani duniya. Jama'a, sunanta Halimatu Sadiya. Ina Sadiya Gamji? Dan Allah jama'a, ku tafa wa Sadiya Gamji. Ta. Nan matso daga nan. Ta. Za mu haɗa ta da Ladiyo Sudan. Jama'a, ku tafa Ladiyo Sudan.
Yakin ƙauna dole za na taya ka. Daɗi da wuya shaida ba da barinka. Ko a samare ba da iska irinka. Gare ni ba ka koro, na ka zamo tauraro, ko kuma babban yaro. Rike ruwan nan faro, ka zo gida na mutaɗe, maki ganin mu ya faɗi, kai ne a zuciya.
Farin masoya na bugo, zuma ta so a baki ki ɗigo, ni ko hannuwa za na ɗago, ki tallafa ki samin bargo. Ƙaunar ki yau na fara, hasken ki wane zara, a ganki sai an sa.
Wai wani irin kallo kake ta miƙo min ne tun ɗazu haka?
Kallon siffa mabambanta.
Har da tsana ko?
Eh to, idan ana tsanan mutum idan ya yi abin gwanta to har da ita.
Kowa da irin yadda yake kallon al'amari.
To, ni ma idan za ki kalle na wannan al'amarin in kin yi abin gwanta, to ni ma zan yi haka.
Tunda baka zama ba, ko ba za ka taɓa zama ba.
Wato ban san me zan ce miki ba ne.
Da na yi me?
Da kika zama haka. Wato a gaskiya Halima, kin bani mamaki matuƙa da gaske. Ban taɓa tsammanin haka kike ba. Sannan kuma yadda kika nuna min cewa wannan ba gurin da ya kamata a ce kin zauna ba ne. Ya kamata ce tunaninki ya haura. Ya kamata ce kuma kin zamo ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa ba nan gurin ba.
Kamar ka sani, wannan shine burina. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa na baro gidanmu. Yana kuma cikin dalilan da nake so na ga na cimma buri a rayuwata.
Ni kuma idan dama ta ita kaɗai ce ta rage a duniya, zan iya mallaka miki ita.
Na tambaye ka?
Allah sa na sani.
An taɓa ce maka kana da kirki?
So ɗaya kawai.
To yau na zama ta biyu. Kai mutumin kirki ne, Fahad. Kuma daga yau kowa zai ci gaba da ce maka kana da kirki.
Na gode da haka.
Wai a gurguje haka? Ka samu guri man dan Allah ka zauna.
Dan Allah ki tashi mu tafi kan milati.
Kai. To ai ni daman a shirye nake. Ladiyo fa nake jira tun ɗazu za mu fita. Kuma yanzu ka zo ka ce akwai inda za mu?
Shikenan. Yanzu tashi mu je, idan kin dawo daga unguwa sai ki gaya mata cewa akwai tafiya ta same ki mai muhimmanci wanda ta fita ta. Tashi mu je.
To bari in ƙarasa ɗaura ɗan kwalin.
Ƙarasa.
Kai. Amma dai da
Rush rush rush, sauri mana.
Mu je dan Allah, haba. Sauri sauri haka, mu je.
Na fi son ki fara.
A gaba za ka sa ni?
Sosai kuwa.
Don me yasa za ka min haka?
Amma ai na gaya miki ba laifi ya mai. Kuma ba da kuskure ne ba.
La!
Halima.
Bilkisu.
Halima.
Salisu S. Fulani.
Halima. Za ki bata musu aiki ne, ki shiru mana, ba ki ga suna aiki ba ne?
Bilkisu.
Ke bar mana.
Salisu.
Dawo baya mana. Yanzu ai kin ga suna aiki ko? Wa ya kawo ki nan gurin?
Kai ne.
To ki nutsu mana. Sorry director. Ya haƙuri.
So nake na je na gaisa da su ne don Allah ka.
Kinga, ki bari a gama za ki gaisa da su. Cut, za mu sake shot ɗin. Sunana Director Ishak Sidi.
Ishak. La haula. Daman kai ne darakta?
Ƙwarai.
Kin ga, ki haɗe mamakin ki a cikin zuciyarki. Za mu yi magana fahimta ne a nan.
Kaga, bata ta nuna mamakinta musamman ma ga waɗanda ba a saba ganin su a fili ba sai a bayan fage.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na ganka. Ban taɓa tsammanin zan iya haɗuwa da kai nan kurkusa ba. A cikin daraktocin da nake bibiyar aikinsu, kai ne gwarzona.
Na gode. To dama Fahad mutum ne wadda na daɗe da saninsa ba tun yanzu ba. Ya kuma nuna min yana da buri da kuma ra'ayin zama jarumi. To akai akai yakan tuna min, amma Allah bai yi zan bashi dama ba. Kwatsam daga baya kuma da mun sake haɗuwa sai gaya min cewa yana so ya sauya ra'ayinsa. Ya sauya ra'ayinsa, akwai wata jaruma da yake so ya kawo.
Director, ai ba sai ka mata wannan maganar ba, da mun shiga cikin maganar mu direct kawai.
A'a, ai shi abin alkhairi ya dace ka sanar da mutum don ya san daga ina abin ya ɗauko asali. Wannan dalilin yasa ya ce ya haƙura.
Ya haƙura?
Ƙwarai, kuma ba don kowa ya haƙura ba illa don ki. Saboda ki samu damar zama jaruma.
A'a, ba zai yiwu ba Fahad. Ba zai yiwu ka haƙura da cikar burinka a kan nawa ba. Ya za a yi ka haƙura?
Halima, na tabbatar da cewa yanzu kin san na mallaki hankalin kaina ko? Zan iya bambance abin da nake so kuma da abin da bana so.
Haka ne.
Za ki min butulci ne akan abin da na ɗora ki? Kina so ko ba kya so?
Ranka ya daɗe, barka da dare. An yi ni lafiya? A'a wallahi ranka ya daɗe. A'a, kawai dai na kira ne na gaishe ka. Ok to. Ok, ba komai ba komai. To shikenan ranka ya daɗe, sai na ji ka. Na gode.
Superstar.
Producer.
Na aiko dan su ya kira ki kika ce mun ba ki zo ba.
Shine ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Ai kalamai na ba su kama da wulakanci ba.
Kalamanka sun yi kama da haka mana.
Look, kin ga fa biyan ki muka yi fa. Bai kamata mun biya ki ba, muna ta ƙoƙarin avoiding din wulakanci amma ke kina ƙoƙarin ki samu a ciki. Kin gane ko?
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aiki.
Koma mai wannan.
Darakta.
Yeah, so yes.
Yarinyar nan ta tafi fa.
To sai me dan ta tafi?
Darakta.
Binta za ka yi ko me?
Ni ina ji kamar na bi ta wallahi.
Saboda me?
Ita fa ake yi darakta.
To ita ake yayi, ba Allah ba ne ya ɗaukaka ta kai matsayin? Look, bari in gaya ma wani abu ɗaya. Yadda aka yi promoting ɗinta ta kai wannan matsayin, sai a iya promoting ɗin wata ta kai, ba wani abu ba ne. Duk abin na Allah ne.
Darakta, ni kuɗi na fa.
Hold on, ina zuwa.
Daman fa tunda muka gama wannan scene ɗin tana cewa za ta yi tafiya, na san yarinyar nan akwai matsala sa.
Hello?
Sai mu je sai ta fara wannan suna sai mu je sai ta dudduba.
Eh, ba damuwa, amma a bari tukuna a yi break, a yi sallah, a ci abinci, sannan sai a ci gaba.
So, amma ina producer ne ma?
Wallahi ban san inda ya wasa.
Wallahi yana can ya tafi, ya bi ta yana bata haƙuri, tana cikin mota bata tafi ba.
Haƙuri kuma na me?
Yi wallahi ai yana da matsala.
An kai daɗe, yana da gaskiya fa, saboda yanzu fim ne idan babu Salisu ko Bilkisu gaba ɗaya lami yake zama.
A haka kuma na ce ni ba zan yi aiki da ita ba, sai yaya kenan?
Darakta.
Bilkisu, gaskiya ki haƙuri, mun samu wata mariga mun canja, mai yiwuwa a gaban mahaɗu.
To ka gani, an jaza maka. Dama mutane na neman date a gurina ba su samu ba. Kuma fans ina sun gayyace ni Dubai da UK. Kuma dama ina neman sararawa. Kaga yanzu shikenan. Kai kuma director, ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba ba zan yi ba.
Ke ma haka zalika ya kamata ki san cewa labari shi ke kiran jarumi ko jaruma. Kin ji ko? Babu wani labari da zai zo gaba na har ya kira ki daga yau.
Oh, really? Ina son ka san da sanin cewa tauraruwa Bilkis ce a gabanka. Kuma a wannan zamanin 'yan kallo ba su da gamsuwa idan ba su ganni a cikin fim ba.
Na ji daɗi da ce zamani. Ko kin manta cewa ni ne director Ishak Sidi Ishak? Eh? Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Maijidda Ibrahim. Duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi. Bilkisu, ina so ki san cewa lokaci alƙali ne.
Dala malamai kuma mana shiru, munafukai kawai. So kuke a sake reshooting ne?
Ku zo ku yi wa wannan izzar taku ta banza.
Allah ya raba mu da ita.
Yi briefing ɗinta sai amma abin nan. Ku je break da Allah, ku gaya musu break. Eh, after. Ina Hafiz yake ne?
Yana ji, yana can.
Producer. Kaka da mu producer, za mu yi aiki da wannan. Abin da nake so da ke, ina so ki nutsu. Kin ji ko?
Okay, sir.
Duk abin da na nuna miki su zaki. So idan kuma kika samu kanki a wani hali da baki fahimci wani abu ba, kar ki ji tsoro ki gaya min. Kin ji?
Okay, sir.
Bismillah, mu je. Hold on. So bari zan baka instructions na gama da sunan gurin. So Salisu Fulani, yeah, kana nan gurin. Ke kuma zaki tsaya daga nan position ɗin, kin gane? So in kika tsaya daga nan position ɗin, na ga miki movement ɗinki na farko nan ne, dan sai lokacin da zaki juya ki wani magana. In zaki fara rawa kuma sai ki dawo. Sai ku yi, sai ku yi. Kin ji ko? That's it. So ku zama coordinated. Ku abin da kuke yi, shi da ita kuma su yi abu daban. So I hope you get it. So camera roll. To camera rolling. Music.
Dan mazari.
Na mazugal.
Dan mazari. Dan mazari.
Ya sunana?
Dan mazari.
Duba duba.
Dan mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sugugal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Dan mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sugugal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Dan mazari mazari na mazungal, dan mazari mazari na sugungal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba. Zanne kundin bala sanki nake so duba duba. Kar da kiyo ko kwanto dan Allah a bar duba duba. Kyakkyawa aka kallo har kishi ake duba duba.
Eh, dole na ce alsaka sanda kake mini saka saka. Furta batu mai karko sassaka mini saka saka. Ce mini ƙauna ta ka kai dan in fito haska haska.
Kyallafazi na kai ba shakka dan kizo tuka tuka. Keken shanu ko doki ki taho ki hau sauka sauka. Dan hangen ki hakika zai sa dimuwa taka taka.
Eh, zo ka kasa na yi tsalle ya mai sona taso taso. Baki na dole na washe don murna ta kwaso kwaso. Furcin nan mai kawa ni dai.
Ce mini taso taso. Mazari, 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 eh. Mazari, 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 eh. Mazari, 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 eh. Mazari, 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 eh.
Ɗan mazari na mazugal, mazari na mazugal, soyayyar aloko, eh, bege zalla.
Dan mazari, mazari na mazogal, dan mazari, mazari na sugogal, dan mazari, mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Raba ni da mugun fata kin ji abar yabo, bege bege. Tashi ki min izini dan Allah ya ki zo dage dage. Ga makiya na kallo kar da suka sara zuge zuge.
Eh, gari yakan zama lami in har babu kai, dawo dawo. Ka zo da sanyin safiya mai murmushi, kawo kawo. Batun cikin sabatu ne na soyayya, dawo dawo.
Dan mazari mazari na mazugal, dan mazari mazari na sugugal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal, dan mazari mazari mai sigal, dan mazari duba duba.
Gaskiya darakta, na samu jaruma. Insha Allah ba zan sake yin wani aiki ba sai da ki. Amma dai ina fatan ba za ki wulakanci irin na Bilkisu ba ko?
Insha Allah ba zan yi ba, ko da a ce na kai rabinta.
Shikenan, ban lambar wayarki.
Okay.
Ki mun flashing, zan yi saving in ya so, kin gane?
Okay.
Ah, nagode.
Darakta, na yi ko?
Kin yi mana, da biki baya zan gaya miki.
Na ji daɗi sosai.
Ni ne da jin daɗi saboda ni ne biki ba kunya ba. Ko kuwa?
Haka ne?
Amin alaikum salam.
Allah sa dai ban katse muku wata tattaunawa da kuke yi mai muhimmanci ba.
A ba damuwa. Yanzu dama nake son je in sallamo su, so you can keep her company.
Okay.
Okay. Ya ake? Sadiya sunanki ko?
Eh.
Mutane suna ta yaba miki ko? Ni kuma ga su gaskiya ban yaba miki ba. Sai dai na jinjina miki.
To ai yabawa da jinjinawa duk ɗaya ne.
Ina da maganganu da yawa a kanki. Amma ban sani ba ko za ki bani dama a duk lokacin da na kira ki.
Insha Allah.
Ba ni wayarki.
Ina baki labari kina ta shan lemo?
Don Allah haka kuka yi?
Wallahi haka muka yi, in faɗa miki. Kin san mutanen da ɗan jiji da kai, amma kin san me? Duk da haka a gurin waɗanda suka karɓi namba na sun kai mutum 10.
Haka suke. Gaskiya Fahad ya sadaukar.
Ban gane ba.
Ya jima a rayuwarsa yana so ya shiga fim. Shi yasa bai cika zagewa a gidan wasa ba. Saboda burinsa ba na gidan gala ba ne. Amma ya sadaukar don ya taya ki cika burinki.
Allah sarki Fahad. Gaskiya Fahad gwarzo ne, kuma ba abin da zan ce masa sai dai godiya. Hello?
Yanzu idan na ce miki ina shirin zuwa inda kike, me ya dace ki?
Zan yi maka kwatance ne kawai.
Daga ganin ki da na sau ɗaya, na tabbatar da cewa lalle kina da ƙwaƙwalwa.
Ai ni ma tun daga lokacin da na fara ganin ka, na tabbatar da cewa kana da zolaya.
To yanzu dai kwatanta min da bakinki.
To idan ka zo Sabon Gari, sai ka tambaya ka ce ina ne gidan wasan SK na Allah. Sai ka kira ni in ka zo ƙofar gidan.
To ki zauna cikin shiri, saboda ina zuwa fita zami.
To shikenan, sai ka zo. Kin san waye? Salisu S. Fulani.
Amma dai kin san ba sayar da ke zan yi ba ko?
To ai ba a siyar da mutane.
Kada ki ce min baki san inda ake sayar da mutanen ba.
Idan har ka san gurin, ni ma ina buƙatar sani.
Sadiya kenan. To me zaki yi da sanin?
Kai ka zan yi.
Kai, wallahi baki da dama. Gashi.
Wannan fa?
Wannan shine script. Takardar da ake rubuta dukkan labarin da ake yi a cikin fim. Jaruman da za su fito a cikin wannan shirin kuma su ne Salisu S. Fulani tare da Sadiya Gamji.
Ni kenan?
Idan dai sunanki kenan, to ina nufin ki. Shi yasa na ga yana da kyau, ina so in ɗauke ki in kai ki inda za su sauya ki.
Ina kenan?
Allah ya sa a cikin tunanin da kike har da tunanin fim ɗinmu da za mu yi.
Hadda na karamcinka. Na rasa dalilin da ya sa kai mun wannan kyautar.
Sadiya kenan. Za mu fara rayuwa tare da ke. Saboda haka ina so daidaitonmu, ko kuma in ce tsarin rayuwar ke zama daidai da nawa. Ina so duk wanda ya ganki ya gani ya yadda cewa ni da ke daidai muke a yanzu.
To Allah ya sa. Wannan fa?
Yana da kyau ki riƙe waɗannan kuɗaɗen a hannunki. Yanzu fa kin fita daga sahun normal mutane. Allah ya ɗaukaka darajar ki a idon duniya. Saboda haka yana da kyau ki san matsayinki. Sai mun yi magana.
Ke ce wanda kike mafarkin maye gurbi na?
Amma na san ko a yarintarki an taɓa faɗa miki cewa tafiyar jirgi daban take da na keke. Amma daga ganinki sai kika bani tausayi.
Wane irin tausayi kenan?
Tausayin zaki gaggauta rasa abin da kika zo samu idan ki rufe. Kuma na ga haka akwai ciwo ko?
Kin taɓa fuskantar ire-iren wannan ne a cikin masana'antar?
Ko ban taɓa fuskanta ba. Akwai wanda suka zo suka same ni kuma suka tafi suka bar ni. Wasu shaye-shaye suke, wasu sun lalace, wasu ma sun haukace, wasu ma ba a san inda suke ba.
To amma ni kina tsammani na daga cikin irinsu kenan?
Ba tsammanin ki nake ba, kina ma daga ciki. Saboda siffarki da launinki da kuma wautarki shi ya tabbatar min da haka.
Yanzu kin faɗa min ne saboda na gyara ko kuma kin faɗa min ne saboda na gudu na barki a masana'antar?
Na faɗa miki ne saboda ki gaggauta mantawa da mafarkinki. Dan za ki tafi ki bar Bilkisu Abdullahi a nan.
Ko da a ce yau na bar harkar, zan bi ƙirji akan cewa an haɗa ni da Bilkisu wadda na daɗe ina kwaɗayin na ga ta sanni. Kar ki damu, yanzu za mu fafata da ke. Na gode da tunatarwa.
Action!
Ni zaka ciwo mutunci akan Bilkisu? Eh? Ni zaka ciwo mutunci akan Bilkisu? To ga ka ga ita nan. Daga yau na barka da ita. Duk abin da za ku yi ku yi, babu ruwana. Ka ji ko?
Auren ki bani canza ra'ayi, soyayya ce nake miki domin Allah. Ke ma ki mini ba samun matsala, ƙaunar ki da yi rowa. Ba na ɗata da kowa. Sai in shiga kushewa idan na rasa ki cikin duniya.
Zama da kai nake da buri a duniya, farin ciki na.
Zama da ke nake da buri a duniya, farin ciki na.
Alƙalami abun rubutu, sunan ka zana zana da hannu, ko na zauna zan yi karatu, kai nake gani da idanu. Farin ciki gare ni ya zauna inda kai. Ba na fita.
Saboda me za ki yi wannan? Me yasa kike kula wata? Saboda me? Saboda me za ka riƙa cin mutunci na? Na ce ki haƙuri. Ki haƙuri ma. Sai ki mare shi, kin gane? Sai ki mare shi. So lokacin da kika mare shi, just za ki fita, shi kuma zai dafe kuncin bari abu.
Me yasa kake ban? Kar ka ƙara bani haƙuri. Ni zaka ciwo mutunci? Ni zaka ciwo mutunci a bainan nasi a cikin jama'a? Eh?
Ki mare shi, haƙuri zaki, kin gane fim ne ake yi, dole sai an ɗan samu marin ne. Okay, mu je. Let's go. Action.
Darakto, ba zan iya ba.
Halimatu Sadiya, duk ko kaka ne ana son kuncin ya ɗan taɓa haka. Just try, fim ne.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima,
Allah yi sauri mana ka bani.
Kai nake zubawa mana.
Yawwa.
Gashi.
Eh, kullum burina shine na kasance tare da nagartaccen
Kai, kaga yarinyar nan tana ja. Duk da dai ba kallon fina-finan Hausa nake ba, amma kaji sai maganganun ta ake.
Idan kika ce haka, alamu sun nuna cewa kina buƙatar masoya maza da mata.
Kai, ai da kuɗi na nake zuwa nake siyo fina-finanta. Na san ko baka ce na san wannan yarinyar ce.
Kai ma ai ka san duk mai sana'ar
Sadiya Gamji.
Ita fa kaga ta zo da ɗaukaka kamar tauraruwar hamada.
da zai isar da burinsa masoya. Saboda ita ce hanyar da za ta sa kayan nasa su
Sai zancen ta ake a ko'ina.
Ƙara bolin mana muji.
Kaji?
To, kai ma ka san da aure da mutuwa duk lokaci ne, amma ina da burin yi nan gaba insha Allah.
Kuma a cikin irin masoyan da kike so suke son ki, za ki so samun wanda za ki aura ɗin?
A'a, gaskiya ba ni da wannan burin.
Masha Allah. Ya maganar award ɗin da muka ji an ce za a yi wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Kina tunanin samun wani abu a wurin kuwa?
To, ina fata dai, amma akwai manya a gabana. Sai dai kuma ban fidda tsammani ba. Ina addu'ar Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda za a ba wannan award.
To masu sauraron mu, wannan hira ce kai tsaye muke yi daga gidan rediyon Amart Entertainment Radio.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana taimin yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa.
Fahad, ina ka shiga ina ta neman ka?
Neman me yake mun?
Yaushe rabanka da Sadiya?
Oh, dama maganar neman da yake min kenan?
Kada ka riƙa hukunta kanka akan hukuncin da baka dace da shi ba.
Me kike gani a tare da ni?
Fahad, kana son ta?
Me hakan zai amfana da ni?
Me yasa kake cutar da kanka? Me yasa kake jin haushinta alhalin bata san halin da zuciyarka take ciki ba?
Ita makauniya ce?
Ba makauniya ba ce, amma zuciyarta bata kalle ka haka ba. Ya kamata ka waiwayo da hankalinta inda ya dace ta ganka. Fahad, mace fariritawa da nunawa take so.
Bata ziyarce ni ba ne. Ba haka Sadiya ya kamata ta zama ba.
Idan bata zama haka a da, dole ta zama yanzu. Aiki yana mata yawa, dole ka yi haƙuri ka amshe ta a yanayin da take yanzu. Idan ka sanar da ita halin da kake ciki, za ta saurara, za ta gyara. Za a musu award. Na kira ta ta ce in faɗa maka wayarka a kashe. Ya kamata ka je.
Malam, da kama gidan uban wa zaka je?
Za ka iya mutum magana ba kenan sai ka da mana zagi?
Eh, an zo a je kai waye?
To zan ga uban da zai hana shiga nan
gurin zan ga.
A'a, kai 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 kai, me haka?
Hajiya, kowa kati yake ba mu shiga, shi ya ba mu kati ya shiga mana. Dan me?
Ga Sadiya, da Allah ina ruwanki, da Allah shige mu shiga da Allah.
A'a, Fahad ne fa. Kaga, me yasa za ka kama faɗa da mutum baka san shi waye ba?
Kowa ba kati ya ba mu ya wuce mana.
To guri na yazo. Ko za ka hana shi shiga ne?
Okay.
Baya sanarwa da mutane wajen ke zo?
Sai na muka magana tukuna sannan na shiga nan gurin.
Kaga, Fahad, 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 ya haƙuri.
Da kake mun wata magana da Allah. Kake mun wata magana.
Ya haƙuri.
Ofisa, da Allah ku ya haƙuri, da Allah ku bar shi shiga, da Allah ku ya
Malam, ba mu na.
Ya haƙuri dan Allah, shige mu je. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Mu je. Mu je
Shige mu je, ya haƙuri.
Okay.
Ok, to shikenan. Alright.
Kallo na kike?
Ha'a. Malama, lafiya?
Ba ki ga komai ba tukunna, sai an fara tantancewa.